Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓareta TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna. Zan so in haɗa ku da wannan bidiyo, daga nan kuma insha Allahu Rabbi sai mu zo mu yi bayani daidai gwargwado akan abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyo iyakan fahimtar mu. Saboda haka ku duba wannan bidiyo sannan ku saurara wannan bidiyo insha Allahu Rabbi.
Na an kuma saki aka yi na ciki da ciki ba ta saku ba. Wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi shi ne sauta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki, ai ta haye, ta samu ciki, kasan tana da ciki, ko me za ta yi ba za ta saku ba. In ka sake ta to, amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a, shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki, ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure, auren bai ɗauru ba. In an sake ta, sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki, ka riƙe ta da kyau. In har wani wawa ko wawuya ta sa ka sake ta, ka ji wannan karatun, maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Sai dai an kasa.
Yanzu wani na ana sa shi yana fatawa. Wai an saki mace da ciki, yake cewa ai bai yi ba, sakin bai yi ba. Ba a saki, duk wanda ya saki matarsa da ciki ba ta saku ba. Ni ban san a wani fiƙihu zai karanta wannan. Babu wani fiƙihu da zai karanta wannan. Duk inda ya je ake maganar iddan mata, za a bar iddan mace mai ciki. A cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai ciki iddar ta karewar iddar ta ta haihu. To in ba a yi saki ba, ya za a yi idda? Amma nana ta yake ya ce yanzu ana ta irin wannan kuskuren, ana nan ana ta wannan kuskuren, wai mutum ya saki matarsa da ciki, wai ta haihu a gidansu. Ce bai saki ba, ta saku ba. Kaga ko ta haihu ta je ta yi wani auren, shi abunsa da aurenta. Kuma an ɗauka an kawo shi gidan talabijin, wai yana shine mai fatawa a gidan talabijin. To wannan irin bala'i har ina? Ka yi fatawar abin da yake cikin littafin malikiyan ma, ba a ce ka ma fita daga malikiyan ba, tsaya a ciki. Ina za ka samu irin wannan shirme? Duk wani littafin da ka buɗa na fiqh za su yi maganar saki, za su yi maganar idda. To shine a nan yake cewa ya ishe ku bala'i a jarrabe ku da zama da jahilai, musamman a harkar fatawa da harkar alƙalanci.
Baki ne da sanyin murya, wanda abin inda za a ce a zahirinsa, a hukuncinsa za a ɗauko, wallahi sukan manzan Allah ne. Amma sai dai an soki manzan Allah ne bisa jahilci, shi yasa ba a lazimta mai shi ba. Saboda mai shi har maimaitawa ya fa ya ce wai in wani wawa ko wata wawuya ta ce ka saki matarka ka saki. To yanzu ka ji wannan fatawa shi ta Imamu Malik na Kano kenan. In ka ji wannan fatawa yanzu, in ka koma ka ce matarka, ka ce wannan sakin babu shi, ya ce wani wawa ko wata wawuya, sai muka samu cikin ruwayan Muslim hadisi ƙarara Abdul
To alhamdulillahi ‘yan uwa, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo na kusan mutane guda uku. Na farko shine a Sheikh Nazifi Alkarmawi Alkanawi, wanda ya ba da fatawa akan maganan saki da ciki. Tunda na ga wannan magana take yawo a social media, na zauna kusan fiye da 24 hours ina bin maganan daki bayan daki, har Allah ya bani wata fikira na gano cewa ko da Sheikh Nazifi Alkarmawi ya yi wannan magana, to ba abin da yake nufi ba, an samu ɗan zaigun lisan. Akwai abin da ake ce ma zaigun lisani, shine ɗan kaucewan harshe. Kuma la ahada ya kalu min alkaɗi illar rasul, babu wanda yake kuɓuta daga kuskuren halce sai manzon Allah. Sheikh Nazifi Alkarmawi ba jahili ba ne, malami ne na addini mutafannini, amma idan an sama Kaucewan halci akan wani abu wanda addini ya tabbatar, to ba abin da ya kamata a zo a yi ta tozarta shi a social media kamar yadda wannan shi ne hali na Wahabiyawa, ba haka ake yi ba. Faɗakar da shi ake. To amma abin da ni na fahimta kuma na samu natsuwa da shi, Sheikh Nazifi Alkarmawi ya ba da wannan hukuncin ne akan hukuncin mace da aka saka a tana halin al'ada. Shi yasa ga akwai abin da Turawa suke cewa emphasizement. Shi yasa za ka ga yana ƙarfafa maganan. Ya ɗauko wancan hukuncin ne a lokacin yake tunanin kaman wannan tambayan ne, sai yake ɗaurawa akan hukuncin mace wacce aka sake ta da ciki. Amma ni a nawa iyakan tunanin da kuma sauraron abin da shi Sheikh Nazifi Alkarmawi ya gabatar, ina jin kamar yana tunanin ba da hukunci akan macen da aka sake ta ne a cikin haila. Idan aka saki mace a cikin haila, kamar yadda Dr. Ismail ya kawo a cikin littafinsa Al-Fiqhul Wadih min al-Kitabi wa Sunna alal Mazahibi al-Arba'a. Dr. Muhammad Bakar Ismaili, in ka duba za ka ji inda ya magana ya ce, "Hukmu man ɗallaka fil haidi aw fi tuhrin jama'a fihi." Hukuncin wanda ya saki matar shi tana al'ada. Ga al'ada, duk mutumin da ya saki mace tana al'ada, to an ce wannan saki bai yiwu ba, saki a cikin al'ada. To ina ganin wannan hukuncin ne malaman fiƙihu sun tafi a kan cewa in mutum ya saki mace tana al'ada, to wannan sakin bai yiwu ba. Ba a so a saki mace yayin da take al'ada, ko kuma a saki mace yayin da take cikin tsarki, amma a lokacin mijinta ya yi jima'i da ita. Gudun kar a ce a wannan saduwan an samu ciki, to ba a son, malaman fiƙihu sun tafi akan cewa ba a son a saki mace a wannan hali. Kamar yadda malam ya fitar da babi guda ya ce, "Hukmu man ɗallaka fil haidi aw fi tuhurin jama'a fihi", hukuncin wanda ya saki matarsa a cikin tana haila ko kuma tana cikin tsarki, amma kuma ya kusance ta a cikin tsarkin. Ta riga ta yi tsarki kafin ta yi haila na gaba, sai ya kusance ta, to ba a sani ba ciki ya shiga. To me hukuncin haka? Sai malam ya ce, "Yuhramu alar rajuli", an haramta wa mutum namiji, an yutallika imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, tana al'ada. To an ce yuhramu, babu mai haramtawa sai Allah, sai manzon Allah. Mun sani a ƙa'ida na Alƙur'ani, Malam Sheikh Nazifi Alkarmawi gangaren ne, masanin Alƙur'ani ne, ya sani kuma yana karantawa a Ƙur'ani akwai aya da ta ce, "Wa ulatil ahmali", sai Allah ya ce, "Ajalahunna an yada'na hamlahunna." Ma'abota ciki, idan suna da ciki, to iddansu shine yayin da suka haihu. Suna koyawan mutum ya saki mace da ciki, ta saku, amma da za ta haihu gobe, ta gama iddanta na watanni 3 da ake yi. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Mace da aka sake ta za ta zauna, ba za ta yi aure ba, ba za ta yi hira da wani namiji ba, har sai ta yi iddan nan na wata 3. Me ma'anan idda? Sai ta yi al'ada na wata 3 domin a tabbatar da mahaifarta babu komai a ciki, domin kada ta je ta yi aure ta shiga gidan wani da cikin wani. Wannan shine hikimar haka ga addinin Musulunci. To saboda hakan nan muna da tabbaci cewa Sheikh Nazif Alkarmawi ya san wannan hukuncin, sai dai a wurin ba da amsan wancan hukuncin ne wannan hukuncin yake nufi na sakin mace, na sakin mace a cikin al'ada, ba na sakin mace da ciki ba. An samu kaucewan halce ne. Ni iyakan abin da na fahimta da wannan bidiyon da kuma iyakan abin da na fahimta matsayin Sheikh Nazif Alkarmawi na malami masanin Alƙur'ani, masanin fiƙihu, sannan masanin hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan kurakurai ba shi Sheikh Nazif Alkarmawi ba, ga sunan Ibn Taymiyyah ma littafi guda aka yi mai, ya kai girman wannan littafin. Sunan littafin Akhda'u Ibn Taymiyyah, kurakuran Ibn Taymiyyah. Ya kai girman wannan littafin, ya kai wannan Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, gabaki ɗaya kurakurai ne na Ibn Taymiyyah. A cikin Minhaju nasa ma ɗazu mun fitar muku da kurakurai guda 10 wanda Ibn Taymiyyah ya yi na zagin Sayyidina Aliyu. Saboda haka babu mamaki idan an samu wannan a wurin malami, ba kuma abin tozartawa ba ne. Sannan malam ya ce wa yuhramu aidan An yuɗalliqaha fi tuhurin, an haramta wa wannan mutum ya saki matarsa a cikin tsarki, jama'a fi, matuƙar ya kwanta da ita. In matarka ta yi al'ada ta gama, ka kusance ta, to ba a so ka sake ta har sai ta yi jinin da an tabbatar da babu menene, babu ciki a jikinta. An gane ko? Kama asharna ila zalika min qablu, Malam ya ce kamar yadda muka yi nuni a bisa wannan kamun wannan babin. Fa iza arada rajulu an yutallika imra'atahu, idan mutum yi niyyar ya saki matarsa, li sababin min al asbab, da wani dalili daga cikin dalilai, alwajihati, wanda ya fuskanto zuwa gare shi, falyantazir, to ya jira, hatta tathura, har sai ta yi tsarki, min haidiha, daga al'adanta, aw nifasiha, ko jinin haihuwa, summa yutalliquha, sannan ya sake ta, qabla an yujami'aha, kamin ya kwanta da ita. Walahu an yutalliqaha, amma ya inganta mutum ya saki matarsa, wa hiya hamilun, tana da ciki. Wannan addinin Musulunci ya tabbatar da mutum zai saki matarsa tana da ciki. Wa qad bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alwaqta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana lokaci, allazi yasihhu fihi iqa'u talaq, wanda yake inganta a afkar da saki. Wa ja'a fil Bukhari, haƙiƙa ya zo cikin Sahihul Bukhari, wa Muslim, da Muslim, wa gairihima, da waɗansunsu. Anna Ibna Umar, lalle ɗan Umar, ɗallaqa imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, tana al'ada. Fa amarahu rasulu, sai manzo Allah ya ba shi umarni, bi an yuraji'aha, ya mai da ita, hatta tadhura, har sai ta yi tsarki. Summa in sha'a amsaka, in ya ga dama ya ci gaba da riƙe matarsa, wa in sha'a ɗallaqaha, in ya ga dama ya sake ta, qabla an yamassaha, kamin ya shafa ta. To wannan shine hukuncin da wallahi ni abin da ya khatara ala bali, shi a Sheikh Nazifi Alkarmawi wannan hukuncin ya ɗauko yake so, wannan hukuncin yake ya bayar akan hukuncin wancan sakin mace da ciki. Yana tunanin wancan tambayan ne, ni abin da na fahimta a maganan ainihin Sheikh Nazifi Alkarmawi, amma ba jahilci ba ne, kamar yadda Dr. Sani Rijiyar Lemu yake danganta jahilci ga ainihin Sheikh Nazifi Alkarmawi. Sheikh Nazifi Alkarmawi ya fi gaban ka ce mai jahili, wallahi al'azim, ya fi gaban wannan. A wurinka, ba ma a wurinka ba, Malam Sani Rijiyar Lemu, a wurin malamanka ma Sheikh Nazifi Alkarmawi ya wuce ka kira shi da ainihin jahili. To saboda hakan nan ya kamata mu kiyaye harshenmu, kuma la ahada yakhlu min al-khata'i illa rasul, babu wanda zai iya kaɗaita daga kuskure sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi Dr. Rabi'u ne ko Sani Rijiyar Lemu, ina son isar da wannan nasiha zuwa gare ka, ka daina nasabta jahilci da mutumin da kai kanka ka san ba jahili ba ne. Babu kyau ka ce wa mutum jahili, in ka ce mai jahili ka zage shi. Duk da dai wannan al'adar ku ce na rena manya da kuma zagin magabata, to za mu yi addu'a Allah ya shiryar da ku in ku masu shiryuwa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.